Masauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa an yi hasashen cewa rusa hukumar bada agaji ta Amurka wato USAID zai yi sanadiyar mutuwar mutane miliyan 14 nan da shekara 5 masu zuwa. Hamshakin ɗan kasuwa Elon Musk ya yi barazanar kafa wata sabuwar jam'iyya a Amurka. A Najeriya, sabon shugaban riko na jam'iyyar APC na ƙasa ya yi ikirarin cewa jam'iyyarsa ba za ta fuskanci wata barazana ba sakamakon karɓar ɗimbin 'yan jam'iyyun adawa da ta yi cikin 'yan kwanakin nan.
Shigan da suke jam'iyyar mu ba don wani abu ba, sun sorota in suka saya a can ba su ci zaɓe ba. Fashiyan da aka sama ne ba zai fashu ba, domin mun ɗinka shi da zare mai ƙarfi wanda ba zai sinke ba.
A jamhuriyar Nijar, batun albashin da aka keɓe wa 'yan majalisar mashawartan gwamnati ne ke tayar da ƙura a tsakanin al'ummar ƙasar, inda wasu ke ganin bai kamata a kashe maƙudan kuɗaɗe kan majalisar ba yayin da al'ummar ƙasar ke fuskantar barazanar tsadar rayuwa.
Wa'inda sun kai ta ƙorafe-ƙorafe a nan shekaran jiya cewa abin da ma ake ba dibitoci wanda 'yan ƙasa suka zaɓa cewa da yayi yawa. To yau tarihi ya kama wannan mutane, inda yau dumu-dumu ga su dai an ga cewa da su abin da ya dame su daman ba ƙasa ba ce.
To za kuma mu je ƙasar Ghana, wadda ke shirin samun ƙarin dala miliyan 360 daga Bankin Duniya domin farfaɗo da tattalin arzikinta. To amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Wani sabon bincike ya yi hasashen cewa sama da mutane masu rauni miliyan 14 ne a duniya za su iya mutuwa nan da shekara 5 masu zuwa sakamakon ruguza babban hukumar bada agaji ta Amurka wato USAID. Binciken da aka wallafa a mujallar lafiya ta Lancet ya ce za a iya kwatanta tasirin rashin tallafi daga hukumar ta USAID da barkewar annoba ko kuma wani gagarumin yaƙi. Ya ce hukumar ta hana mutuwar sama da mutane miliyan 90 tsakanin shekara ta 2001 zuwa shekara ta 2021. An wallafa binciken ne dai yayin da aka rufe hukumar ta USAID a matsayin hukuma mai zaman kanta shekara 60 bayan kafa ta. Tsohon mai baiwa shugaban Amurka Donald Trump shawara Elon Musk ya kara zafafa sukan da yake wa ƙudurin haraji da kashe kuɗaɗen gwamnati na shugaban Amurkan, yayin da 'yan majalisar dattawa ke ci gaba da kada kuri'a kan wasu sauye-sauye a ƙudurin dokar. Mr. Musk ya Allah wadai da ƙudurin, inda ya bayyana shi a matsayin rashin hankali, ya kuma yi barazanar kafa sabuwar jam'iyyar siyasa a matsayin martani.
The Democrats are certainly trying to make this as difficult and grueling as possible.
Wakilin BBC ya ce jam'iyyar Democrat, wato 'yan jam'iyyar Democrat, na ƙoƙarin su tabbatar da cewa wannan ƙuri'a ta yi matuƙar wahala ga 'yan jam'iyyar Republican masu goyon bayan ƙudurin. Shugaba Trump dai na son ya sanya hannu kan ƙudurin dokar ran da ranar Juma'a mai zuwa. 'Yan sanda a ƙasar Turkiya sun kama wasu ma'aikatan wata babbar mujallar barkwanci bisa laifin wallafa wani zane da ake zargin ya nuna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai wanda ya zanen da kuma editan mujallar da cikin waɗanda aka kama. Fusatattun masu zanga-zanga dai sun yi dandazo a wajen ofishin mujallar da ke tsakiyar birnin Istanbul. Sai dai mujallar ta dage kan cewa wanda ya wato zanen an yi mata mummunar fahimta ne. To labarin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'ai a ƙasar Australia sun ba da shawarar cewa ya kamata a gwada lafiyar yara sama da 1,000 bayan da 'yan sanda suka tuhumi wani ma'aikacin cibiyar kula da yara da laifuka da dama. Ana zargin mutumin mai suna Joshua Dale Brown da cin zarafin yara ƙanana.
The alleged victims were as young as 5 months old and no
Wakilin BBC ta ce cikin yaran da ake zargin an ci zarafinsu akwai waɗanda ba su wuce wata 5 da haihuwa ba, amma babu waɗanda suka wuce shekara 2 a cibiyar kula da yara da ke wata unguwa ta birnin Melbourne. Bincike da ya nuna cewa wanda ake zargin ya yi aiki a wasu cibiyoyi guda 20 daga shekara ta 2017 zuwa wannan shekara ta 2025. Hukumomin ƙasar sun ce suna ɗaukar matakin ne wajen wato da suka ba da shawara cewa ya kamata a yi wa yara da dama gwajin lafiya domin kiyaye kamuwa da cututtuka. Rahotanni daga Burtaniya na nuna cewa an samu karuwar yawan bakin haure da ke tsallakawa daga Faransa zuwa Burtaniya a cikin ƙananan kwale-kwale. Alƙaluman ma'aikatar cikin gida sun nuna cewa an samu kwararowar mutane kusan 20,000 a farkon wannan shekarar. Hakan na nuni da cewa an samu ƙarin sama da kashi 40 idan aka kwatanta da irin wannan lokacin a shekarar da ta gabata.
The Home Office is hoping the French authorities will soon allow its police officers.
Wakilin BBC ce ma'aikatar cikin gida na fatan hukumomin ƙasar Faransa za su baiwa jami'an tsaron Birtaniya damar ɗaukar matakai kan jiragen ruwan tun suna kan teku. A cikin wani 'yan shekarun nan dai batun bakin haure ya haifar da zazzafar muhawarar siyasa a Birtaniya da kuma sauran ƙasashen Turai. To gashin labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.